Ya yi bayani akan hanyoyin da ake bi ake warware sihiri da kuma hanyoyin da ake bi a kare kai daga sihiri kafin a yi maka, da kuma in an maka ga hanyoyin da za ka bi ka warware. Na farko malam sai ya fara da alƙismul awwal ma yuttaqa bihi sihiru qabla wuqu'ihi. Abubuwa guda huɗu da za ka dinga yi in ka riƙe su, to ko an maka tsafin ma ba zai zo ba balle ya kama ka. Ka riƙe hudun nan da kyau. Na ɗaya, alƙiyamu bi jami'il wajibati wa tarku jami'il muharramat. Ka nisanci abin da aka hana, ka yi abin da aka saka. Domin Allah yana son masu yin abin da yake so, yana kuma son masu barin abin da ya hana. To saboda haka in ka shiga cikin na Allah, Allah sai zama gatanka, ya zama mai kare ka, mai tsare ka, mai kiyaye ka. Wattawbatu min jami'i sayyi'at. Na biyu, al-iksaru min qira'atil qur'ani. Ka yawaita karatun qur'ani, aƙalla qur'ani ya samu awa ɗaya a kullum. Ka haɗe awa ɗayan da safe, ko ka raba minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka karanta ko ka saurara. Amma a cikin awa 24 ka ba ƙur'ani awa ɗaya, komai saurinka, komai hidimarka, komai yawan aikinka, ƙur'ani ya samu awa ɗaya. Da ya ji ala wurdan minhu kulla yawmin, ta yadda zai zama kullum akwai wani abu da ka ware kake karantawa. Na uku, at-tahassunu bid-da'awati wat-ta'awuzat wal azkar al-mashru'a. Yawaita azkar wanda na gaya muku ɗin nan, wato guda nawa nace? Guda bakwai. Na farko, zikirin sabahi wal masa, zikirin safe wanda yake farawa daga sallah asuba zuwa fitowar rana, a wannan tsakanin awa ɗaya ne, to kai zikirin safe a nan. Sai zikirin yamma wanda yake fara daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, a wannan tsakanin ko a hanya kake tafiya ko a zaune kake, kai ƙoƙari kai azkarul masa. Rana kafin ta faɗi kayi, can kafin ta fito kayi. Kaga zaka tari rigingimin fitowar rana da zikiri, can kuma zaka tinkari rigingimin faɗuwar rana da zikiri. In za ta faɗi, ta faɗi da alheri, in za ta fito, ta fito da alheri. Shine zikirin saba wal masa, wannan shine ɗaya. Sannan zikirin naumi wal istiqaz, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Dan wata tsiyar sai ka kwanta za a yi maka ita. Don ka kwanta baka karatu, in ka kwanta baka zikiri, wani ya kwanta idansa a buɗe yake, bakinsa a buɗe yake, duburarsa a buɗe take, komai nasa a buɗe yake. Wani matsafin in ya tashi nan zai zo ya saka maka tsafin. Wani aljanin ta zai a bari sai ya kwanta bacci. Don baka kwanta da zikiri ka nemi kariya Allah da tsarin Allah ba a lokacin kwanciya, wani a nan zai zo ya riske ka. Don haka karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya ɗaya ɗaya, ka tofa a hannunka ka shafe kanka, ka sake tofa ka shafe jikinka saman, ka sake tofa ka shafe jikinka ƙasan, kai haka sau uku duk sanda zaka kwanta. Sannan ka ayatul kursi, kai amanar rasul, kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Sannan da dama ka yi alwala kafin ka kwanta. Wannan yana ba mutum kariya ko matsafa sun zo ya same ka cikin addu'a ka tashi lafiya. Sannan ka farka kuma, ita kanta farka wata sabuwar rigima ce. Tun an ka farka an shigo sabuwar rayuwa, to sai ka farka da addu'ar farkawa. Alhamdulillah lazi ahyani bada ma amatani wa ilaihi nushur. Ka karanta ayoyi 10n ƙarshe na cikin suratu Ali Imran. Addu'an kwanciya da tashi, kun ji biyu? Na uku, addu'o'in da ake bayan sallolin farilla ɗin nan guda biyar. Akwai addu'o'i na bayan sallar farilla. Kana yin sallama, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jaddu. Kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai qul huwallahu, kai falaki, kai nasu, kai ayatul kursi. Bayan sallolin farilla guda biyar kenan. Nawa kenan? Uku. Sai addu'an shiga gida da addu'an fita. In zaka fita baka san da me zaka fita ba, sannan ka fita baka san me zaka tarar ba. Da haka sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Inda dama ka ƙara Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw zalama aw zalama aw ajhala aw yujhala alayya. In ka dawo addu'an shiga, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Nawa kenan? Hudu. Sai addu'an cin abinci da gama cin abinci. In zaka ci abinci ka yi addu'a, aƙalla ka ce bismillah, sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. In ka gama, alhamdulillah at'amani hadha ta'ama min ghairi hawlin minni wala quwwa. Nawa kenan? Sai kuma addu'an shiga ban daki da fitowa. Khubusi da khaba'is, baƙaƙen aljanu mugaye maza da matansu aljanu mugaye mata suna tattaruwa a bola, suna tattaruwa a juji, suna tattaruwa a ban ɗaki, saboda suna son wari, suna son samami, suna son ƙazanta. Kai kuma za ka shiga ban ɗaki ba ambaton Allah a ciki, to sai aka ce kafin ka shiga ka ambaci Allah domin ya baka kariya. Shi yasa da ake kai ban ɗaki can nesa. Da mutanen ƙauye in ka je sai dai a baka fatanya a ce tafi bayan, yasa ma ake kiran shi kansa abin bayan gari, ko ya tafi ba haya, ko ya tafi bayan ɗaki, ko bayan gida. Da yau ba bayan gida ba, ba cikin gida ba, an kawo ban ɗaki cikin ɗaki. Da haka kubusu da khaba'is suna nan kusa da gadajenmu. A to ban ɗakin wanzu ma hama a gindin gado ake so za a yi shi, wanda tsabar ci gaba. Kubusu da khaba'is da aka ce a kai su nesa sun dawo cikin ɗaki. Saboda haka wannan shine na nawa? Sai addu'an shiga masallaci da addu'an fitowa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alayya abwaba rahmatika. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ka shigo da kafar dama. In zaka fita, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alayya abwaba fadlika. Allahumma nas'aluka min fadlika. To in ka riƙe waɗannan addu'o'in akramakallah, ka mai da su jiki. Sauran suna nan na munasabobi daban-daban, amma waɗannan su ne ginshiƙan da kullum sai ka shiga waɗannan guraren. Kullum sai ka yi bacci, kullum sai ka wayi gari in ba mutuwa kai ba kayan mutu, kullum sai ka ci abinci, kullum sai ka shiga gida ka fita, kullum sai ka shiga masallaci. To da haka waɗannan su ne kamar daily addu'o'i da ake so mutum ya riƙe su, ya yawaita su domin kariya daga hare-hare na iblisai, na mutane da na aljanu da za su kawo maka farmaki domin abin nan ɗinka. To bayan waɗannan azkar shine abu na uku, sai akalu saba'i tamaratin alar riƙi sabahan in iza amkana. Inda hali ka siyo dabino buhu guda ka aje a ɗakinka, ko kwano guda, ko kwali guda, ko leda guda. Da sassafen ka tashi, kai karin kumallo, kai kalaci da dabino ƙwaya bakwai. Inda za a samu ajuwa ɗan baƙin nan, to shi aka fi so, amma na yana da tsada kuma samunsa yana da wahala a nan kusa. Shi yasa abin da yake cewa Ibn Baz yake cewa ragowan dabinai ma suna iya zama kariya, saboda hadisin da ya ce manis tabaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihrun. Hadisin Bukhari da Muslim, wanda ya kalaci da dabino ƙwaya bakwai ajuwa, babu wani sammu ko sihiri da zai cutar da shi a wannan rana. Waɗannan su ne a taƙaice kariyar kafin aima. In kuma an riga an maka ya kama ka, to ga hanyoyin da za a bi, shine nau'i na biyu. Shine muka ce a samu ganyen magarya ƙwaya bakwai, ganyen magarya ɗanye kore, a dandaka shi, Sai a zuba ruwa gwargwadon wanda zai isa a yi wanka a sha. Sai a karanta wannan Ayatul Kursi, ita ce aya ta 255. Sai a karanta wannan aya: wa auhayna ila Musa an alqi asaka, mun yi wahayi ga Musa, jefa sandarka, fa iza hiya talqafu ma ya'fikuna, sai take cinye ƙarerayinsu. Fa waqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, sai gaskiya ta tabbata, abin da suke na barna ya ɓaci. Fa gulibu hunalik, aka rinjaye su a nan, wanqalabu saghirina, suka jiyo suna kaskantattu. Wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Wannan suratu Ali Imran, suratul Araf ne, daga aya ta 117 zuwa 122. Sai ka koma suratu Yunus, ka karanta aya ta 79 zuwa ta 82. Qalu ya Musa, suka ce ya kai Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya kai Musa, ka jefa sandarka ko mu zama mu ne za mu jefa. A suratu Yunus tukunna, ita ce aya ta 79 zuwa 82, shine wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Fir'aunu ya ce ku zo min da dukkan ƙwararren matsafi. Falamma ja'a saharatu, da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Annan Musa ce to ku jefa abin da za ku jefa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihru, abin da kuka zo da shi tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya kyautata ko ya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa, Allah zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihar mujrimuna, ko da miyagu sun ki. Sai ka koma kuma ita waccan din cikin suratu a wato Ɗaha, suratu Ɗaha, aya ta 65 zuwa ta 70. Ita ko me ta ce wannan ayar? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Suka ce ya Musa, ka fara jefawa ko mu mu jefa. Yace bal alqu, ku jefa. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyinsu da sandunoninsu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, yana nuna masa tunanin kamar tana motsi. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai tsoro ya motsu a zuciyar Musa. Qulna la takhaf, Allah ya ce kana tare da ni, na tsoro kuma? Innaka antal a'la, kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa abin da ke damanka na sanda, za ta cinye ta lankwame duk abin da suke wato sana'antawa na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata makirci ne na mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi kuwa mai sihiri ba zai ci riba ba duk ta inda ya zo. Fa ulqiya saharatu sujjadan, sai masu sihiri suka faɗi suka yi sujjada. Qalu, suka ce amanna bi rabbi Musa Haruna wa Musa. Suka ce rabbana amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani. Daga nan sai ka tsallako ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki, ka karanta nasi. Bayan ka gama karanta waɗannan abubuwa, sai ka sha wannan ruwa kwana 3 kana sha, ka yi wanka da ragowan. Amma wankan sai ce baban ɗaki za ka je kai ba, tawul za ka samu nan ɗakinka ko shagonka ko sauranka in ba mai leƙowa, da rigarka a jikinka ma sai ka zuzzuba ɗan kofi haka biyu, sai ka zuzzuba ka shashafa. Ba wai ruwa kai ta tila ruwa yana gudu ba, a ɗan kofi biyu, kofi uku ne za ka zuzzuba ka shashafe jikinka gaba ɗaya, tunda ai na magani ne ko dama ba ƙazanta kake wankewa ba. So kake ko akwai tsafin a jikinka aka shafa ko aka manna ma ko aka Nana ma, ko kana bacci aka zo aka goga ma, ko ka ci ko ka sha. Dan wani tsafin sai an kawo shi har an zuba shi a kununka ko a kokonka ko a furarka ko a ruwan shanka sannan zai kama ka. Wani tsafin kuma a rigarka za a goga shi ka sa rigar. Wani kuma man shafawanka za a zuba shi, in ka zo shafa mai sai ka shafe tsafin a jiki. Wani a hularka za a sa, wani a takalminka, wani a safarka, wani a rigarka. Tsafin akwai kowane akwai da ake kawo shi a saka shi, wani a shimfiɗar kama. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in zaka kwanta a shimfiɗar ka, ka kama bargon ka girgiza shi haka, ka karkaɗe shi, ka karkaɗe shi, ka sake shimfiɗawa.
Da wataƙila lokacin da aka shimfiɗa shi ɗin nan ba kowa, ba san waye zai kwanta a kai ba. Kuma wannan ko for security ma, ai za a iya kusa ta faɗo kai, ko kunama ko wani abu mai cizo ya zo ya kwanta a kai, kawai ka zo cikin duhu ka kwaɗa kan shimfiɗa, ko akwai wani abu mai tsini ko mai kaifi ko kaza, ko reza ko allura, duk za su iya faruwa. To kaga wannan hikimar ka tashi ka karkaɗa, shar'an wa aqalan duk abu ne da ya dace da shari'a, ya kuma dace. Ka karkaɗa mutsiyata na ɓoye, kuma ka karkaɗa mutsiyata na fili, kaga sai kai kwanciyar ka lafiya. Sai mala ya ce wa inda atil hajatu ila i'adati zalika marratayn aw akthar fala ba'as. Idan buƙata ta ce kayi hakan so uku, wani sai ce ma kara makalla abin nan da ka faɗa na yi, sai ce to masha Allah na kuma yi, ce masha Allah na kuma yi, masha Allah amma ban ji komai. Ce to dama na ce sai ka ji komai, kai dai ba kai ta yi ba. Amsawa ai daga hannun Allah ne ko? Yawa, shi ma malamin da ya ce ai ca bi iznillah, shi ma tsafin sai da iznillah, shi ma maganin sai da iznillah. Dan haka ba wai yin shine maganin ba, a'a, shi riko ne da sababi, amma mai ba da magani wai za maritu fa huwa yashfini. Yace kai so biyu ko mafi yawa. Yace fala hatta yazulal mardu, kai tai har sai wannan ciwon ya tafi. Wa qad jurriba kathiran, mala ya ce an gwada wannan fa ba so ɗaya ba so biyu ba. Fa nafa Allahu bihi, Allah ya amfanar da shi. Fa huwa jayyidun, kuma wannan yana da kyau sosai liman hubisa an zaujati, ga wanda aka tsare shi ga barin kaiwa ga iyalansa. Mala ya ce in kana neman hujja ka duba fatawa ta Ibn Baz, juz'i na 3 shafi na 279, ka duba Fathul Majid shafi na 346, ka duba Asarimul Battar fi tasaddi lil saharati wal ashrar, as-saharati al ashrar na Wahid Abdussalam, shafi na 109 zuwa 117. Yace kuma akwai ruqya ma, ka duba Musannaf na Abdurrazzaq, shi ma juz'i na 11 shafi na 13, ka duba Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 233. Shine bayanin da malami. Babu ma ja fi tadayyur, babun da ya zo cikin camfi.